Wannan sakare ne kuma jahilin siyasa ne. Bai san ni tsakanina da Alhaji Isu a idan Allah ba. Buhari ya haɗa mu ƙauna, ko muke ƙaunar juna, muke kuma watan yin zumunci tsakanina da shi. Bari in gaya ma, Isu Yakasai ya muna wani abu da a duniya ba zan taɓa mancewa da shi ba lokacin da ban da shi. Shi kuma lokacin mai kuɗi ne, ɗan kwangila ne kuma. Kuɗin da wata matsala ta taso mini, 300,000 haka Alhaji Isu Yakasai ya ɗauka ya bani. Don haka mutane ba su san tsakanina da Yusuf Yakasai ba, kuma shirme suke, jahilai ne a siyasa. Kuma irin kuɗin da a yi dan Allah ya kashewa siyasa tun daga ɓangaren Buhari wannan muka fara ANPP har zuwa CPC da sauransu. Wallahi Allah ya yawa da su. Mutum ne jarumi, mutum ne mai zumunci, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mutumin arziki, abokina ne, amini na ne. Wannan siyasa ba ta raba mu da shi. Duk layin da ya ɗauka zan ba shi shawara in ce wannan ba layi ba ne Alhaji Isu, ya kamata ka komo, saboda halinka bai yi kama da waɗancan masu gidan ba. Don haka kuma ɗabi'arka ba ta kama da irin waɗancan ɗabi'ar masu gidan ba. Don haka ka komo ka hau layi da nake ganin zai fitar da kai. Alhaji Isu kullum na ba shawara haka zai faɗa min, ya ce babu komai kwamanda. Isu Yakasai kwamanda ne, kwamanda kuma Isu Yakasai ba za ka raba hanta da jini ba. Amini na ne kuma masoyi na ne, kuma ya taimake ni a lokacin da nake da buƙatar taimako. Wa inda na gaya ma, wallahi a wannan lokaci gaba da baya wallahi ba za ka same ni da 200,000 ma ba ni kuma da kadarar da zan saya 200,000, wallahi in biya shi. Haka ya ɗauki 300,000 ya bani. Yau ina faɗa wa mutane ne jahilan siyasa dan su san tsakanina da Alhaji Isu ya wuce nan. Dan Alhaji Isu ya faɗi ni, ya san siyasa ta ciki da bai, ya kuma san ni ciki da bai. Na san Isu Yakasai ciki da bai, wa inda ya sani ciki da bai. Kuma muna da wani zumunci da ko iyalinmu ba su san zumuncin da yake tsakanina da Yakasai, Yusuf Yakasai ba. Saboda mutumin kirki ne, mutumin arziki, abokina ne, kuma yanzu ya tashi daga abota ya zama ɗan uwana. Ina ɗaukansa, na girme shi amma ina ɗaukansa kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Saboda baka taɓa jin Yusuf Yakasai Aliyu ya ƙalubalanci ba, kuma baka taɓa jin kwamanda ya ƙalubalanci Yusuf Yakasai mai ayi dan Allah akan siyasa ba, baka taɓa ji ba tun da kake. Saboda abin namu ya huce maganar amintaka, ya zama wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka kuma duk mutumin da yake wannan tunani dan ya riƙe mukamai, to ko ka riƙe mukamai ko gwamna ka zama ba za a yi zumunci ba. Haka jahilci ne wannan. Su suna ganin kamar ya kaskanta dan ya ce kwamanda ga halinsa, ga halinsa, ga halinsa, amma ba su san tsakanina da shi ba. Ka fahimta? Jahilan siyasa kenan irin waɗannan ake kiransu, marasa amfani. Kuma Alhaji Isu da ni da shi wallahi jini ne da tsoka, ba wannan isa ira ba mu. Duk magana banza da ka sani daga bakin mutanen banza, daga bakin 'yan iskan siyasa, wallahi ba za ta raba ni da Yusuf Yakasai ba. Mai a gidan Allah nawa ne, ni kuma na sani. Rayuwata da rayuwarsa wallahi duk daidai muke tafiya, kuma har abada ba abin da zai raba mu. Yanzu ma kuma mutane suke mamaki, yanzu za mu kulle uwa inda muka zama gida ɗaya a lokacin Buhari, yanzu ma za mu zama gida ɗaya.
A wani gidan kenan?
Wallahi za mu zama gida ɗaya, za mu shawara a gidan Barau. Na ma gaya Wallahi sai ya rungumi tafiyar Barau, tun da kwamanda ina yin tafiyar Barau.
Shi ma zai rungumi tafiya.
Isu mai ayi dan Allah ma na wa Barau alkawari zan kawo maka shi Isu mai ayi dan Allah, ba dan wani abu ba, saboda na san duk abin da ini shi ya Yusuf Yakasai. Na ci ne da ni akan abin da na yarda da shi, shi ma kuma ya na ci ne da shi akan abin da ya yarda da shi.
In kuma ya je kuma ya ce shi kuma akwai inda ya ɗauka kafin kai kuma kai wannan ba.
Duk inda Yusuf mai ayi dan Allah ya ɗauka, billahi da sai na rakice shi daga wannan ajandar tasa, na ɗora shi akan tamu da ni da shi. Dan haka daga yau Barau zai ba goyon baya, kuma Barau yake yi tunda kwamanda ina yin Barau. Idan na je ka tambayi Isu Yakasai, yanzu ba mun yi wannan hira ba, kafin mu yi je ka tambaye shi. Wallahi da ni da shi ɗan juma ne da ɗan jummai. Yanzu muna gida ɗaya, gidan Barau, kuma zan ɗauke shi in kai shi gaban Barau. Wannan shine magana ta gaskiya, domin Barau irin su yake buƙata. Na farko zai ba shi gudunmawa da kuɗinsa, zai ba shi gudunmawa da bakinsa, zai ba shi gudunmawa da rayuwarsa. Kuma inda nake ba Barau gudunmawa. Don haka abin da muke nufi, shugabancin jama'iyya yanzu da za a yi wa inda ɗan sarki jikan sarki ce za su bar wa matasa. To tunda haka ne, Ina kiran yayana Sharu Usman Baba Lungu ya fito takara ta jam'iyyar APC. A ai ɗan APC ne.
To ai shi ma ba matashi bane.
An ce a ba matasa kuma.
A'a, ko da ba ai ana buƙatar canji ko? To canjin muke buƙata ya tabbata. Ai tafiya ba ta yiwa da yaro zalla, sai da manya. In ma su tsaya gaba, in ma su tsaya baya. Idan sun ga za a kauce su ce haka za a yi, in sun ga za a kauce su ce haka za a yi. Ina ganin haka ne mafi alheri.
Amma kafin shirin.